Dan kan matarka ka tafi Makka da ita, ka gama shan wahala, an biya miliyan 8, ka tafi da ita, jini ya ɓalle mata, ka ce ta zauna a Makka, ta zauna a masauki, ku je ku dawo. Komai a tafi da ita. Duk abin da za a je a yi da ita. Inna kaji Annabi ya ce mai haila a can a masallacin Idi ta yi nisa daga barin wajen sallah, kar ta shiga masallaci. Masallaci ne kawai mai haila ba za ta je ba, za ku tafi da ita. Kaga dama in za a fara aikin haji ba kamar aikin umra ba ne. Shi umra in ka yo niyya daga miƙati kana shigowa Makka zuwa za ka yi kai ɗawafi, da ɗawafi ake farawa. To shi aikin haji da ɗawafi ake ƙarewa na ifada. Idan ka ɗauko aikin haji ka tafi da iyalanka, ka fita kun je ana zuwa za a fara, to ai ranar ran tarwiya za a fita Mina. Ana shiri, ana kintsawa tun asuba, musamman ka tafi da sababbin alhazai. Me yasa muka daina sauka gidan alhazan Pilgrim? An ce gobe za a tafi Mina. To su alhazan nan da za su je su fara aikin hajji gobe, tunda su sababbin alhazai ne, ai tun magariba yau za a fara kintsawa. Kararrarab, kai gobe za a fara. Hajiya wance, a ke dai bari dai sai goben. In suka fara, in kuna kusa da gidan wajen mata ba za ku yi bacci ba. Wani ma lokacin sai dai kawai ku haƙura ku fita ku tafi Ka'aba ku zauna ku yi ɗawafi, saboda suna nan suna shirin murna su gobe za a fara aiki. An leƙa, an jero, an kawo motoci, an jera safa-safa. To gari zai waye fa, sai gari ya waye, an hantsi, kowa ya kintsa, an yi wanka, an ci abinci, an yi shiga, sannan za a fito. Sai a kai 11 ma kafin ma a tafi. Amma su tun magariba jiya ba sa bacci. Ka san mata da balle in aka haɗa ku da Yarabawa, su dama ji suke tasa ibadar daban. Kawai sai Bayarabiya ta tashi ita kaɗai ta ihu ta ce, "Labbaik Allahumma a ɗaki fa. Saboda menene? Shauƙi ne. To tunda gobe za ta to ana cikin wannan himmar, ana cikin wannan shauƙin da za a fita, tun ana ta shirye-shiryen kaya, ana ta gyara waje za a tafi, sai haila ta zo mata. Da Allah ba ya za ta ji? Kaga damuwa. To ba komai, kar ki fasa niyya. Annabi ya ce bismillah, a tafi Mina, a je Mina gari ya waye, haila ta ɗauke ba ta ɗauke ba, bismillah mu tafi Arfa. Ba ta sallah fa, amma za a tafi Arfa a je a zauna. Bayan Arfa ma ana cikin haila a tafi Muzdalifa cikin daren nan. A kwana a Muzdalifa yadda kowa ya kwana, maza da mata, a kwana a ɗebi tsakuwar da za a tashi daga nan kuma asuba na yi, a tashi a kama hanya zuwa Jamaratul Ula, a kama tafiya ana zikiri. Ke ma da hailaki kina zikiri, kina tare da mai gidanki. Yanzu in mutum bai san wannan ba ya ga ta jini ya batta a Makka, ba an gama cutar ta ba? Kuma kuɗi sun tafi a banza tunda ba a garin kuke ba. Kai ko a Makka kake, tunda wannan lokacin ne shi kenan. Ba wani lokacin da za a zo a yi wannan sai dai wannan lokacin shekara in ta dawo sai mai yawan rai. To shi kenan sai a tafi a je. In aka zo aka yi jifa, aka jefa Jamratul Ula, wasu aka sugura, aka gama, aka taho, aka fito waje, za a hau titi, za a tafi Makka. In an taho Makka ba masauki fa za a zarce ba. Ka'aba za a zarce a yi ɗawaful ifada, a je a yi sa'ayi. To ke mai haila ba za ki je Ka'aba ba, don masallaci ne. Ba a yin ɗawafi da haida, ba a sa'ayi da haida. In kuka shigo to sai ku tafi, sai ke ki karɓi mukulli ki tafi masauki, ko mijinki ya raka ki ku je masauki a zaunar da ke. Sauran masu tsarki mata da sauran sai a tafi a je a yi komai a gama. Su gama tsaf su taho su same ki a masauki, su kintsa, in wanka su sa kaya su canza su yi komai. Ke dama kina cikin ba ki da wani wanka, sai dai ba zai hana ki wankan jin sanyi ba ki gyara tunda kina cikin jini. Haka za a koma Mina tare da ke, ki kuma bin su ku kuma komawa. Kaza wa kazan kenan da Annabi ya ce. Idan aka koma Mina za a je a yi zaman kwana na Mina ko biyu ko uku. Man ta'ajjala fi yawmaini fala isma alaihi.
To amma wanda ya je kwana aka yi jifan nan na zawali, a koma a yi jifa a yi zawali, gobe ma aka jifa a gama. In aka gama tsaf, idan jini ya ɗauke miki tun a can, dama akwai guraren wanka na mata, sai ki wanka ki ci gaba da sallah. A gama zaman Mina da ke a dawo. In bai ɗauke miki jini ba, a gama zaman Mina ki dawo tare da mutan gidanku da mijinki, ku dawo masauki. Dama kun dawo ba Ka'aba za ku je ba, sai dai ku je masauki, kuma kun gama aiki sai a je a ci gaba da cin shinkafa kaza kuma sai har Allah ya kawo lokacin tahowa gida. To idan aka je aka zauna a masaukin, yau ne gobe ne, ranar duk jini ya ɗauke miki, kika watsake, kika yi wanka, kika yi sallah, to sai ki niyya kuma sai a tafi Ka'aba, ki je ki yi ɗawafin nan na aikin hajji na ifada. Sannan ki nafila a gindin Maƙama Ibrahim. Sannan daga nan ki tashi ki je ki sa'ayi, ki Safa da Marwa, ki gama. Sannan sai ki dawo gida ki kuma yi aski gwargwadon abin da za ki cire a gashin kanki. Sai ki dawo kuma gida, sai ki kuma sa ki cire kayan ki kuma wanka, ki ji daɗi ki sa, to kin gama aikin hajji. Duk wancan guraren da kika sannan aka jona abun an yi jabaru, hajjin ki ya tashi kenan. Allah ƙara annabi daraja.